رمضان جئت إلينا تحنو سماك علينا، أهلا قدمت ومرحبا سقنا إليك حنينا. رمضان جئت إلينا تحنو سماك علينا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau. Muna Talata, 2 ga watan Ramadan, hijira 1440 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau 7 ga watan 5 shekara ta 2019. In ba a manta ba, lokaci ne da muke karanta Ƙur'ani mai girma a wannan makaranta ta Ramadan, a wannan masallaci na Sahaba da ke Kundila, a wannan wata na Ramadana mai albarka. Muna cikin Suratun Nisa. A jiya mun tsaya kan aya ta 154, a yau za mu ɗora kan aya ta 155. Mai Allah ya ce, alaramma?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق، وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف، بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما. وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم، وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه، ما لهم به من علم إلا اتباع الظن، وما قتلوه يقينا، بل رفعه الله إليه، وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا.
Na'am, Allah Maɗaukaki ya ce, fa bima naqadihim mithaqahum, Da sababin warwarewar alkawarinsu da sukan yi, su Yahudu kenan. Dan ba manta ba, maganar su muke a ayoyin da suka gabata. To nan kamar ɗorawa ne. Fabima naqdihim mithaqahum, da sababin yawan warware alkawarin da suka yi wanda Allah ya yi da su, za su yi kaza su ƙi, wa kufurihim bi ayatillah, da kafircewar da suka riƙa yi ma ayoyin Allah, wa qatlihimul anbiya bi ghairi haqq, da kashe annabawan Allah da suka riƙa yi ba da haƙƙi ba. Kawai sai su kashe annabi, sun kashe Annabi Zakariya. Mutane ne 'yan ta'adda. Allah ya ce wa qatlihimul anbiya bi ghairi haqqin, da kashe annabawa da suka riƙa yi ba da haƙƙi ba, wa qawlihim qulubuna gulf, da izgilanci da suka riƙa yi cewa wai su zukatansu a rufe suke, zukatansu a rufe suke, duk abin da ake faɗi na wa'azi a yi ta faɗi ba za su ji ba. Bal ɗaba Allahu alaiha bi kufrihim, Allah ya ce a'a, bari dai kawai Allah ne ya yi rufi a kansu da wannan kafircin nasu, fala yu'minuna illa qalila, ba za su yi imani ba sai kaɗan daga cikinsu su ne za su yi imani. Wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryama buhtanan azima, har wa yau daga cikin laifukansu shine kafircewarsu da suke ma Isa alaihi salam, sannan da kuma faɗa ma Maryam alaihi salam, wato mummunan magana da suka faɗa mata ta ƙarya mai girma, shine jingina mata zina, wa iyazu billah. Wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam, da faɗin su da suka riƙa cewa lallai mu muka kashe Almasihu Isa ɗan Maryam, mu muka kashe shi. Su da kansu suke ikirari, suke da'awa. Rasulallah, manzon Allah ne. Wa ma qataluhu wa ma salabu, Allah ya ce ba su kashe shi ba, ƙarya suke. Wa ma salabuhu, kuma ba su gicciye shi ba. Walakin shubbiha lahum, sai dai an sa ma wani kamarsa ne sun kashe wani ba shi ba. Wa innal ladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin min, waɗannan da suke sassaɓawa game da al'amarin Isa, sun kashe shi ba su kashe shi ba, suna cikin shakka ne kawai game da shi. Malahum bihi min ilmin, ba su da wani ilimi na yaƙini na tabbas, illa ittiba'a dhann, sai biye, wato sai biye biyan zace-zace kawai da sukan yi. Wa ma qataluhu yaqina, ba su kashe shi ba kisa na yaƙini na tabbas. Allah ya ce bal a'a, rafa'ahu Allahu ilai, ya ɗauke shi zuwa gare shi. Wa kana Allahu azizan hakima, lallai Allah gagara ba daune, mabuwayi ne mai yin abin da ya so a lokacin da ya so, hakiman ko mai hikima cikin aikinsa. Wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bi qabla mauti, ba wani daga cikin Ahlul kitabi face sai ya yi imani da shi qabla mautihi, gabanin mutuwarsa. Wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida, sannan gobe kiyama ya zama ya kasance mai shaida a kansu. Waɗannan ayoyi, kamar yadda muka ce, ɗori ne akan bayanin halayen Yahudu, ɗabi'unsu marasa kyau, wanda sababinsu Allah ya tsine masu, ya la'ance su, ya kore su daga samun rahamarsa da samun shiriya tasa. Allah ya tsare mu da ɗabi'a irin tasu. Allah ya ce fabima naqdihim mithaqahum, saboda warware alkawarinsu da sukan yi. Duk sadda aka yi alkawari da ba Yahude, da na da da na yanzu, aƙida su ce wannan warware alkawari ɗin hali ne nasu. Ku duba ko na zamanin mutum kan a haife mu, za ka ji an ce an zauna kujera ta sulhu a Majalisar Ɗinkin Duniya dangane da Falasɗinawa, ga wasu sulhu an yi, ga yadda suke, amma ba za a shekara ba sai kaji sun warware. Wannan halayya ce ta su tuni, haka ɗabi'a ba Yahudi yake. Shi yasa har yau har gobe wani ya ce yana neman sulhu da shi da neman ƙulla alkawari, yana ɓata ma kanshi lokaci ne kawai, tunda ba su cika alkawarin Allah ba, alkawarin wa kuma za su cika? Shi yasa suke har yau har gobe ɗabi'a su kenan. Ku dubi yanzu nan da wayanmu ƙasar Sudan, wani ɓangaren ta suka nemi a ba su ƙasarsu, aka ɓalle aka ba su. A ba su can Falisɗinawa yau shekara nawa suna nema, har yau an ƙi yadda ƙasa ce mai cin gashin kanta saboda kawai Bani Isra'ila.
Kuma Isra'ilawan nan su zo su ruguje wani yanki na cikin Falasɗin, su tura shi su mai da shi cikin ƙasarsa, ana gani ba mai magana saboda su Bani Isra'ila ne, ma'ana su Yahudawa ne. Wanda inda wani ne sai ka ji an ce ƙungiyar nan mai kula da haƙƙin ɗan adam da haƙƙin ƙasa da ƙasa ta zo ta ce ba a yadda ba, amma su su yi kuma su zauna lafiya, su kai hari su kashe na kashewa, saboda jinin kowa jinin banza ne, su jininsu shine jini. Ba Yahude kenan Allah ke ba mu labarinsu. Allah ya ce wa kufrihim bi ayati llahi, da kafircewar da suke ma ayoyin Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna masu ayoyi iri-iri daban-daban, amma sai su kafirce. Jiya mun faɗi wasu, nan gaba ma za a ƙara faɗa mana wasu. Wa qatlihimul anbiya bi ghairi haqqin, da kashe annabawa da suke ba da haƙƙi ba. Annabin Allah ya za a kashe annabi? Kai mutumin ma haka game gari, don me yasa za a kashe shi? Balle annabi. To ba abin da ba su ba na ta'addanci tun da kuma har yau har gobe. In kana neman 'yan ta'adda na haƙiƙa, su ne Yahudu. Allah ya ce wa ƙaulihim qulubuna gulf, da maganar su da suke cewa mu zukatanmu a rufe suke. Kalmar gulf, malamai suka ce tana da lugha guda biyu. In an ce gulf, wato kamar wani abu mai gilaf, ka iya cewa wani jaka ce in an saka mata abu an rufe. To suna yin izgilanci, ko dai suna cewa su zukatansu cike suke da ilimi, sun san komai, ba su buƙata abin da annabi zai gaya masu. Su masu ilimi ne, masana ne, sun san komai, abin da duk za a gaya masu sun sani, ba su buƙata. Shine ma'ana qulubuna gulf. Ko kuma a'a, qulubuna gulf, zukatanmu mu a rufe suke, duk abin da kake faɗi baya shiga, baya ma shiga, balle mu ji, balle mai aiki da shi. Shi yasa ko ka faɗi ko ka faɗi, mu ba ruwanmu, ba ma ji. To duk wannan kalmomi, kowace ka ɗauka na wannan kalmar ta wannan lugha ɗin, babu wani abin arziki a ciki. A zo maka da shiriya da wa'azi, ka ce kai abin da kake da shi ya ishe ka, baka so. Wannan wahayi ne daga sama. Annabi Musa ya zo masu da shi, Annabi Isa ya zo da shi, Manzo sallam ya zo da shi, amma su kangare, su ƙi jin abin da aka gaya masu, su ce su sun sani, wanda duk sanin su ai sanin Allah yana game da nasu, kuma shiriya ce ta Allah aka zo musu da shi. Wannan manzan na zamanin su, abin da ya zo musu da shi ya fi nasu, amma sai su ce su nasu ya ishe su. Ko kuma su ce a'a, su zuciyar ma gaba ɗaya a rufe take, kamar yadda wata ayar Allah ke cewa wa qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilai wa fi adhanina waqrun wa min bainina wa bainika hijabun fa'amal innana amilun. Wannan cikin surar Fussilat kenan. Allah ke ba yake hakaito mana maganar su, wai suna cewa mu zukatanmu suna cikin akinna, wato wani rufi kenan. Mimma tad'una ilaihi, duk abin da kake kiran mu ba fa ma ji mu, zukatanmu rufe suke. Wa fi adhanina waqarun, a cikin kunnuwanmu akwai wata dalma, shi ma duk abin da ake faɗi ma mu ji. Allah ya tsare mu da halaka. Shi yasa har yau har gobe, wanda Allah bai shirye ba, ba kai saka shirye da shi ba. Zaka ga ana ta bayani ƙarara, gashi nan gwanin haske, gwanin kowa zai gane, amma wanda Allah bai ba shirya ba baya ji. Kamar kai ka ce kunnan akwai dalma, kamar da su suke faɗi. Wannan yana jin magana irin wacce kake ji, amma ji na fahimta, na wa'azi, ya biya shiriyu, wallahi baya ji. Allah ya tsare mu. Allah mun gode maka da ka shiryar da mu. Sai su ce wai wa bainana wa bainaka hijabun, mu tsakaninmu ma da kai akwai wani hijabi, akwai wani shamaki tsakaninmu. Shi yasa fa'amal, ka je kai ta aikin ka, inna na amiluna, mu ma za mu je mu ta aikin mu. Ma'ana duk abin da kake faɗi ba za mu ji ba. To mai wannan aƙida, ɗan uwa, ya ka iya da shi? Ya ka iya da sharri irin na Bayahude? Abin da annaba suka zo mai ya ƙi karɓa, ya juya baya, haka ɗabi'ar su take. Shi yasa sai Allah Maɗaukaki yake cewa bal ɗaba Allahu alaiha bi kufrihim. Allah ne ya sa ya rufe zukatan nasu saboda kafircin da ya riga ya baibaye zuciyar. Allah ya tsare mu da kafirci. Allah ya ce fala yu'minuna illa qalila, ba sa imani sai ‘yan kaɗan. ‘Yan kaɗan, malamai sun faɗi ‘yan kaɗan daga cikinsu, irin su Abdullahi bin Salam, ko cikin iri-irin su kenan da aka faɗi, wanda suke inda duk aka ce waye musulunta za ka ji an ce Abdullahi Bin Sallam yana cikinsu wanda suke su ne suka ji gaskiya, suka bi ta kuma suka karɓa. Amma sauransu galibi in an faɗa masu gaskiyan nan ba sa bi kuma ba sa karɓarta. Amma shi ya karɓa da wasu daga cikin abokansa. To shine Allah ke cewa illa qalilan, sai kaɗan. Har yau har gobe za ka ga Yahudawa, ka ji an ce ma Kirista ya musulunta, amma ba za ka ji an ce ba Yahuda ya musulunta ba. Ko kuna ji? Su ba su tallata addinin su, sai dai su ɓata naka. Kirista zai zo da awa na Kiristanci, amma ba za ka ga ba Yahuda ya zo wai yana da awa a shiga Yahudanci ba. Allah ya tsare mu. Allah ya ce wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryama buhtanan azima. Da kafircin su, a baya an faɗi kafirci sai aka maimaita shi a nan. Malamai suka ce me bambancin wancan da wannan? Wasu suka ce na farko kafirce ma Musa da suka yi, na biyu kuma kafirce ma Isa da suka yi. Wasu suka ce a'a, na farko kafirce ma Musa, na biyu kafirce ma manzo sallallahu alaihi wasallam. Amma wanda suka ce na biyu ana nufin kafirce ma Isa, saboda gaba sai Allah ya ce wa qaulihim ala Maryama buhtanan azima, da faɗin su da suka gaya ma mahaifiyar Isa alaihi salam magana ta ƙarya da suka ƙirƙira mai girma wacce ba ta da daɗin faɗi. Maryam alaihi salamu ta zo da ɗanta, ɗan da ba tare da uba aka same shi ba. Allah ya samar da Isa ba tare da uba ba. Haka ne ko? Kamar yadda ya samar da Adam ba uwa ba uba, me abin mamaki don an samar da ɗa ba uba? Ai a samar da shi ba uba ba uwa, ai shi yafi abin mamaki. Amma saboda shari irin na Yahudawa sai suka jingina mata zina, domin cewa suka yi ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kana ummuki baghiya, wai babanki shi fa ba mutumin banza ba ne, mahaifiyarki kuma ba karuwa bace. To kaga me suke so su gaya mata kenan? Kaga da jin wannan zagi ne, tunda su ba haka, to ke yanzu ke kin zama kaza kaza, wa iyaz billah. Suka jingina mata wannan kalma mai girma, Allah ya ce, wacce ba ta da daɗin faɗi, ba ta da daɗi. Allah ya lissafa ta cikin sharrin su. Wa qaulihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam. Ƙarara suka faɗi suka ce mu muka kashe Isa ɗan Maryam. Su wa kenan? Su Yahudu suke wannan ikirarin Rasulallah, manzan Allah ne. Wannan kalmar malamai suka ce Allah ne ya hakaito ko kuma su? Ai su ba za su ce mai Isa manzan Allah ba, dan ba su imani da manzancin nasa ba. Kinan Allah ne yake ba mu hikaya, ya ce Rasulallah manzan Allah ne, amma sai suka ce sun kashe shi, su suka kashe shi. Wannan kalma ta su suka kashe shi, Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu, ba su kashe shi ba, ba su gicciye shi ba, walakin shubbiha lahum, sai dai an sanya kamanceceniyar shi ne ga wani suka kashe shi, ba shi suka kashe ba. To akwai wani asar da shi Ibn Abi Hatim ya kawo, wanda Ibn Kasir ya rawaito shi ko ya kawo cikin hadisinsa, ina ga zai daɗa fassara mana waccan magana. Shi wannan asar na Abdullahi ɗan Abbas, ƙala ya ce, lamma arada Allahu an yarfa Isa ila sama, yayin da Allah ya so ya ɗauke mu Isa zuwa ga sama, kharaja ala ashabihi wa fil baiti 12 rajulan min al-hawariyin. Sai ainihin ya fita a cikin abokansa, ko ka ce ɗalibansa, a ciki su maza guda 12 kenan daga cikin hawariyawa, zaɓaɓɓun mabiyansa kenan, su 12, sai ya fito a cikinsu. Yani fa kharaja alaihim min ainin fil baiti wa ra'suhu yaqturu ma'a. A lokacin yayi wanka a cikin wani marmaro a gidansa na ruwa, yayi wanka ya fito, kansa ma yana ɗigar da ruwa na wannan ruwan wankan da yayi. Sai ya fito, faƙala ya ce, inna minkum man yakfuru bi 12 marra, lallai daga cikinku wani zai kafirce da ni so 12, ba'da an amana bi, bayan da ya yi imani da ni, to yanzu kuma zai zo ya kafirce da ni, ya ce na kafirce da kai Isa, ban yadda da kai ba, ban imani, har so 12. Ƙala ya ce, summa ƙala ayyukum yulqa alaihi shabahi fa yuqtalu makani wa yakunu ma'i fi darajati. Waye a cikinku zai yadda a jefa masa kamanceceniya ta, wato kamata, a jefa masa sannan a kashe ni, a kashe shi a bigire na, wato a matsayina kenan. Bayan nan Gobe kiyama ya zama yana da daraja, zai zauna tare da ni a gidan aljanna. Faqama shabun min ahdathihim sinnan, sai wani yaro ƙarami mai ƙananan shekaru a cikin sai ya tashi. Faƙala lahu, ya ce da shi, ijlis. Da ya tashi ya ce, ni ne zan tsaya matsayinka. Sai Annabi Isa ya ce da shi, zauna. Summa ada alaihim, ya sake maimaita masu waccan maganar, wa zai zo yadda ya tsaya matsayina a jefa masa kamata a kashe shi, gobe kiyama ya zama tare da ni? Faƙama zalika shabu, wannan yaron ya sake tashi dai. Kuna fahimta? Ya sake tashi, faƙala ijlis, Annabi Isa ya ce zauna. Summa ada alaihim, ya sake maimaita masu wannan magana su uku. Faƙama shabu, wannan da yaron ya sake tashi. Faƙala ana, sai yaron ya ce ni ne zan tsaya matsayinka. Summa bayan nan faƙala anta huwa zaka, kai ne kenan zaka tsaya matsayin nawa? To shi kenan. Fa ulqiya alaihi shabahu Isa, sai aka jefa masa duk kamanceceniya ta Isa alaihi salam, aka jefa masa ita. Wa rufiya Isa min rauzanatin fil baiti ila sama, shi kuma Annabi Isa aka ɗauke shi ta wata taga da take ɗakinsa inda suke kenan, ta wata ƙofa ko mu ce taga, ta nan aka ɗauke shi zuwa sama. Ƙala wa ja'a talabu min al-yahudi fa akhadhu shabaha fa qataluhu summa salabu. Can wannan Yahudawa da suka ƙulla za su zo su kashe Isa alaihi salam, wanda ya sami labari sun ƙulla kutun gwila cewa dama za su kashe shi, sai ga su sun zo suna neman sa. Saboda haka suka kama wannan yaro da aka jefa masa kamanceceniyar Isa, suka kashe shi kuma suka gicce shi. Fa kabara bihi ba'dhum 12 marra ba'da an amana bihi. Sai ko wani daga cikinsu shi kuma ya tashi ya ce na kafirce da Isa, na kafirce da Isa, sai da ya faɗi hasu 12 nan bayan da ya yi imani da shi, kamar yadda dama can Annabi Isa ne ba da labari. Waftaraqu thalasa firaq, daga nan sai suka kasu kashi uku. Faqalat firqatun, wata firqa sai ta ce kana Allahu fina ma sha'a summa sa'ida ila sama. Da can Allah ne yake tare da mu, yanzu kuma ya zauna tsawon lokaci, yanzu kuma ya koma ya hau sama. Kaga sun mai da'awar mai kenan? Allantaka, sun mai da shi shine Allah. Wa qala firqatun, wata firqa ita kuma kana fina ibnullahi ma sha'a summa rafa'ahu Allahu ilai. Ai dan Allah ne da ke tare da mu, ya zauna tsawon lokaci cikin mu, yanzu kuma Allah wato ainihin ya ainihin tafi zuwa ga Allah Maɗaukaki. Allah ya ɗauke shi zuwa gare shi, wato Allah ya ɗauke ɗansa kenan zuwa gare shi. Wa qalat firqatun, firqa ta uku ita kuma sai ta ce kana fina Abdullahi wa rasulu ma sha Allah summa rafa'ahu Allahu ilai. Wato bawan Allah ne ya kasance tare da mu ko manzon Allah tsawon lokacin da Allah ya so ya zama, sannan kuma Allah ya ɗauke shi zuwa gare shi. Waɗannan su ne musulmai kenan. Fatazaharatil kafiratani alal muslimati faqataluha. Sai aka sami wato haɗin kai tsakanin wanda suka ce Allah ne ya tafi sama da wanda suka ce ɗan Allah ne ya tafi zuwa sama, sai suka haɗa kai suka auka ma wannan kashi na ukun, su ne musulmin kenan ko? Sai da suka gama kashe su gaba ɗaya. Falam yazalil islamu ɗamisan hatta ba'asa Allahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Daga nan musulunci ya zama ya bishe hasken musulunci, ba ƙara jin ɗuriyar musulunci ba har sai da Allah ya aiko manzo sallallahu alaihi wasallam da wannan musuluncin. Kenan Isa Allah ya ɗauke kayansa, wanda kuma suka rage masu imani na gaskiya su kuma suka gama kashe su. Kuna fahimta da kyau? Shi kenan sai masu cewa Allah ɗan Allah ko kuma Maryam Allah, wa iyaz billah, har sai da Allah ya aiko manzo. Wannan hadisi ko mu ce asar na ɗan Abbas, ya ainihin Imamun Nasa'i ya fitar da shi. Haka nan wato hadisi ne kamar yadda shi na Ibn Kasir ya ce hadisi ne kyakkyawa, shi ma wato an fitar da shi. Ibn Abi Hatim ya ce sanaduhu wa matnuhu wa sanaduhu hasanun. Wannan hadisi yana ƙara fassara mana waccan aya. Wannan ita ce aƙida ta salafus salih tun daga kan sahabbai, tabi'ai, su Imamu Malik, cewa Allah Maɗaukaki Ya ɗauke Isa zuwa gare shi. Kun fahimta da kyau? Yahudu ba su kashe shi ba, ba su gicciye shi ba, wani ne aka jefa masa kamarsa suka kashe shi. Shi yasa sai suka zo kuma suna ta saɓani tsakaninsu. Allah ya ce wa innal ladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin min. Wannan da suke ta saɓani a cikinsu, kai shi ne ba shi ba, domin aka ce daga baya wasu ka riƙa cewa kai, wannan fuskar irin ta Isa ce, amma jikin ba irin nashi ba ne. Suka ce kai shi ne. Haka dai suke ta saɓani, kuma dai ƙarshe suka yi aika aika da suka yi. An gane da kyau, suka kashe wannan bawan Allah. Amma dai shi Isa alaihi salam, Allah Maɗaukaki ya ƙaryata, ya ce wa ma qataluhu yaqina, ba su kashe shi ba kisa ne yaƙini. Kun ga kenan an ƙaryata wannan. Yanzu masu cewa an gicciye shi, su Kiristoci kenan, kaga ƙarya suke yi. Allah ya ce bal rafa'ahu Allahu ilai, a'a, Allah ya ɗauke kayansa ne zuwa gare shi. Wa kana Allahu azizan hakima. Lallai Allah ya kasance gagara ba ɗau, ba abin da ke gagararsa. Domin daidai nan ne aka sami wasu waccan aƙida ta salafu kenan, cewa Annabi Isa Allah ya ɗauke shi, kuma yana cikin alamomin tashin ƙiyama manya-manya wanda zai sauko ƙarshen zamani. Ya yi shekara 33 a duniya, sannan zai sake dawowa yi shekara 7, zai shekara 40 kenan ko? Wannan abin da hadisai suka tabbatar kenan, ingantattun hadisai wanda ba a sami inkarinsu da musunsu sai da Mu'tazilawa suka zo, wanda suke amfani da hankali, suka fara cewa to yanzu an ɗauke Isa, a wace rayuwar yake kenan? A ina yake rayuwa? Yaya ba hayan shi da fitsarin shi? Ya abincin da yake ci? Sannan kuma idan ya dawo a matsayin annabi zai dawo ko a matsayin wato ainihin normal mutum kenan? Don an ce annabi, ai Allah ya ce ba wani annabi bayan manzo. A ya zai dawo? Wannan shubaha suka kawo na ƙarya na hankali wanda suka saba ma nassi. Kaga magana cewa Allah ya ɗauke shi, ka ce ya yake rayuwa yake ci, wannan magana banza ce. Ɗa a cikin uwarsa ya yake rayuwa, ya yake ci, ya yake sha? Kaga wannan magana ce wacce bata dace ba. In Allah ya ce ya yi abu, abin da ake so kai da kai imani. To su Mu'tazilawa su ne suke inkarin abin da yake ya tabbata a nassi na hadisi ko na aya inda ya saba ma hankalinsu. In suka ko kuma su ce ai wannan hadisai a hadisul ahad ne, wai hadisai ne da babu tawaturi a cikinsu, su kuma ba za a yi amfani da su a aƙida ba, wai in ji su. Wannan magana ce da ba ta da tushe, ita ma ba ta da asali, magabata ba su santa ba. An aika, mun karanta da ku a nan, an aika Mu'adh bin Jabal, shi kaɗai aka aika shi je isar da saƙo, ko ba haka ba ne? Ya Mu'adh, innaka ta'ti qauman min ahli kitab, fa awwalu ma tad'uhum ilai shahadatu an la ilaha illallah. Wannan ba ƙida bace? Shi aka aika, ba a ce tawaga aka aika ba zuwa waɗancan ahlul kitabi da za a kira, kuma aƙida aka ce fara gaya masu. Kaga ka ce wai ba a karɓar wani saƙo sai da tawaturi, wato taron jama'a masu faɗin abin cikin sahabbai, cikin tabi'ai, atuba, sannan za a aiki da shi. Wannan magana ce da ba a santa ba sai gare su, kuma wannan magana ba ta da tushe, mu ba mu santa ba. An gane da kyau. Annabi Isa, kun san Yahuda su an jarabce su da hasada. Hasada dan kana neman ma'abucin hasada ka sami ba Yahudi shikenan. Da Allah ya aiko Annabi Isa, ya aiko shi da mu'ujizoji manya-manya. Daga ciki kun riga kun sani, mun karanta wasu a can baya inda aka yi mana bayanin shi cikin suratun Ali Imrana ko da cikin Bakara. Shi an ba shi dama na wato ainihin yubri'ul akmaha wal abrasa, ko makaho ɗaiɗai wanda bai taɓa gani ba, taɓa haihuwa shi da ido ba, zai shafe shi, Allah ya warkar da shi. Da abras, mai kuturta wanda duk ta ɓata jikin, zai taɓa shi ya koma fes. Hakanan matattu za shi ya je ya yi magana su tashi, kuma Allah ya mai musu da ransu. Haka ne wa yuhyil mauta bi idhnillah. Sannan kuma zai zo ya suranta tsuntsu, irin sura ta tsuntsu, sannan kuma Allah ya busa masa rai ya tashi ya fir ya tafiya da tsuntsu ke tafiya. Waɗannan mu'jizoji fa da Allah ya ba Musa, wato Isa alaihi salam, wannan ya sa Yahudawa sun riƙa masa hasada. Dan me yasa zai zo da wasu abubuwa da su ba a san su da su ba? Maimakon su imani su miƙa wuya su yadda, a'a, sai kuma suka ce za su ƙalubalance shi da kisa, za su raba shi ma da duniyar. Kuna ganewa da kyau.
To shi yasa kuma Allah ya ɗauke kayansa, abin da suke nufin ba su yi ba. Shi yasa a nan duk muka ji ƙarara Allah ya ƙaryata abin da suka yi, kuma Allah ya ce shi mai iko ne akan haka. Wannan ita ce aƙidar mu har yau. Allah ya ɗauke Isa alaihi salam, kuma ƙarshen zamani zai dawo, lokacin akwai Almahadi, lokacin Dajjal in ya zo zai ɗauke jizya wacce take tsakanin al'ummar musulmi. Har wa yau in ya zo zai kashe alkhinzir. In ya zo su Yahudawa da Kiristoci duk za su imani da shi. Shine aya mu da za mu ɗora ta gaba, inda Allah ya ce wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mauti. Wato babu wani daga cikin Ahlul kitabi face sai ya yi imani da shi gabanin mutuwarsa. Wannan wurin gabanin mutuwarsa shi Isa alaihi salam ake nufi, babu wani shi ba Yahude kenan da da ya kafirce mai, in ya dawo sai imani da shi ake nufi. Kuna fahimta da kyau? Ko kuma a'a, ainihin a illa yu'minanna bihi qabla mauti da aka ce wa in min ahlil kitabi illa yu'minanna bihi qabla mauti, babu wani face sai yayi imani da shi, imanin nan wanda a'a ya yadda lokacin da mutuwa ta zo mai ba Yahude sadda zai mutu, ko kuma wato ainihin Kirista, sai ya yadda da abin da Isa ya zo da shi gaskiya ne, lokacin kuma mutuwa ta zo mashi, ya zo gargara, imanin ba zai amfane shi ba. To wannan guda biyun da cewa a'a zai imani ne na gaskiya, ko kuwa a'a zai imani bayan mutuwa ta zo masa, ko ma dai wane ne ne, Allah ya ba mu labari wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mauti. Babu wani daga cikin Ahlul kitabi face sai yayi imani da Isa gabanin mutuwarsa, wato gabanin shi mutuwar Isa, bayan ya dawo kenan. Wanda suke na zamanin da ya tarar za su gane kuskurensu, su zo su yi imani da shi, su zama tare da shi. Haka wasu suka fassara. Wasu suka ce a'a, ana nufin duk wani Bayahude kafin ya mutu, kafin ya sai ya yarda da cewa abin da Isa ya zo da shi daidai ne, kuma lokacin da zai imaninsa da imanin ba zai amfane shi ba, kamar da ayoyi suka nuna wannan. An gane da kyau. To an yi maganganu masu yawa a kai. Shi Ibn Kasir ya kawo hadisai masu yawa, ina ga wanda ba sai mun ambata su ba. Abin da muka faɗi ya ishe mu, wanda kawai abin da ake so a nuna mana ayoyin nan, wato ayoyin nan ana so a nuna mana ɗabi'a ta Yahudu, halinsu mara kyau da ta'addanci da suka yi jiya da yau da kuma har gobe, kamar yadda Ibn Kasir ya ce. A cikin wannan ƙauli biyu, cewa da wanda suke cewa wato ba wani face imani da shi gabanin mutuwarsa, Ibn Kasir ya rajaha ƙauli ɗaya, ya ce wa aula hadhihi al-aqwali bisiha al-qawl al-awwal, wa huwa annahu la yabqa ahadun min ahli al-kitabi ba'da nuzuli Isa alaihi salam illa amana bihi qabla mauti Isa. Wannan ƙaulin shi Ibn Kasir ya rajjaha, ya ce shi ne mafi kyau, mafi inganci, cewa ba wani da zai saura cikin Ahlul kitabi gaba, wato bayan Annabi Isa ya sauka, face sai ya yi imani da Isa ɗin gabanin mutuwarsa. Ya ce wala shakka anna hadha allazi qalahu Ibn Jarir huwa sahih. Wannan Ibn Jarir Dabari, wanda malaman tafsiri suke ce ma shine imamul mufassirin, shi ma wannan kaulin ya rajjaha. Inna lillahi wa li'annahu al-maqsud min siyaq al-aya fi taqrir butlani madda adhu al-yahud, domin shine a korin wato jerin gwanan ayoyin abin da suke nuna mana na ƙaryata maganar Yahuda sun kashe Isa. Wannan shine yake tabbatar mana da cewa ba su kashe shi ba, ba ma wani wanda in an dawo da shi na bai hude face sai imani da shi. Kuna ganewa da kyau? Kuna ga wannan shi za mu bari iya wannan, saboda sauran abin da aka kawo ɗin in muka ce za mu kawo su, magana za ta faɗaɗa da yawan gaske. An fahimta da kyau? Na me Allah ya ci gaba. Wa yawmal qiyamati ko yakunu alaihim shahida. Gobe kiyama ainihin shi Annabi Isa zai zama mai shaida a kansu. Su suwa? Su ainihin wanda suka yi kafirce masa da, to zai zama mai shaida a kansu, ya isan masa da saƙo, ya isan masa da abin da Allah ya aiko su da shi. Ba zuwa yayi Ya ce masu shi Allah ba ne, a bai zuwa ya ce masu shi abin bauta ba ne, zuwa ya isar da saƙon da Allah ya aiko shi da shi. Kun fahimta da kyau, kamar yadda ya zo cikin Suratul Ma'ida: wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin nasi ittakhidhuni wa ummi ilahayn min dunillah? Qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin. Wannan cikin ƙarshen wato Ma'ida abin da ya zo kenan, surar da za mu shiga. Allah ya ce wa idh qala Allahu ya Isa, ka ambata lokacin da Allah zai ce ma Isa alaihi salam Ibnu Maryam, a anta qulta lin nasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah? Shin kai ka gaya ma mutane su riƙe ni tare da mahaifiyarka da kai gaba ɗaya, su riƙe mu alloli ababen bauta ba Allah ba? Kai ka sa cewa a bauta maka, a bauta ma mahaifiyarka? Ƙala, sai ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, ma yakunu li an aqula ma laysa li bi haqq, bai dace ba in faɗi abin da ba ni da ilimi ko ba ni da haƙƙi a kan shi. Ma'ana in ce su bauta man, wannan bai dace ba. In kuntu qultuhu faqad alamta. In fa na faɗa masu waccan magana ta ce man da suke ni ɗan Allah ne, in na faɗi ai ka sani ya Allah. Ku dubi dan Allah fa, Annabi Isa bai yadda da abin da Kiristoci suke mashi ba, amma sai an tsare shi an masa tambaya gobe kiyama, kuma sai ya ba da hujja. In na faɗi Allah ka sani, kuma ai ban ma faɗi ɗin ba. Ku fahimta da kyau. Zai ce ta'alamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika. Allah ka san abin da ke cikin raina, amma ni ban san abin da ke ranka ba. Innaka anta allamul ghuyub, kai ne masanin gaibi, kai ne masanin ɓoye. Ka duba dan Allah, to ina ga wanda shi da kanshi zai yarda a riƙa bauta masa? Shi da kanshi za a riƙa mai abin da ake wanda Allah ya kamata a yi mawa, ana yi mashi kuma yana gani bai hana ba. Shi yasa duk wanda aka bauta ma in ba da saninsa ba, sai an tsare shi gobe kiyama an tambaye. In babu haƙƙinsa, Allah zai kuɓutar da shi, zai ba da amsa da ta dace. In ko da haƙƙi ya sani ake mai abin da ake mai bai hana ba, to wallahi za a tsare shi, kuma da shi da wanda suka yi bautar dubu ta za su je. Allah ya tsare mu. Shi yasa kai hattara ɗan uwa, ana ziga ka a je a kai ka a baro. Wai har a yau a ce akwai wata ƙungiya ta 'yan haƙiƙa, a ga mutum a ce shi Allah ne ƙarara, kuma wannan aƙidar har a ce akwai ta cikin al'ummar musulmi. Kun ga abin yayi nisa, Allah ya tsare mu. Zai ce ma qultu lahum illa ma amartani bihi, ban gaya masu komai ba, ba umarce su da komai ba sai abin da ka umarce ni da shi, shine ani ibudullah rabbi wa rabbakum, bauta ma Allah Ubangiji na kuma Ubangijinku. Kaga abin da Annabi Isa ya kira zuwa gare shi. Wannan kira ne zuwa ga duk Kiristoci yau na duniya. Ga abin da Annabi Isa ce, ban gaya musu ba sai abin da ka umarce ni da shi, shi cewa kai ne Ubangiji na kuma Ubangijinku. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, na wato na kasance wato ina sanin me ke gudana cikin su yayin da nake tare da su. Falamma tawaffaitani kunta anta raqiba alaihim, yayin da ka rasar da ni ajali na yayi, kai ne masanin me ke gudana a cikin su, domin kai ne raqib, kai ne masanin duk abin da suke. Wa anta ala kulli shay'in shahid, kai masani ne mai shaida ne akan komai. Kaga abin da Annabi Isa zai faɗi yan uwa, ya kuɓuta daga duk abin da ake masa na bauta. Amma yau Kiristocin duniya, ka dubi abin da suke, in an kira su su zo su ji, qul ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum Allah na abu da illallah, ba sa ji, ba sa saurare. Wanda da sun saurara shi kenan, dukkan mu al'umma ɗaya ce, annabin mu ɗaya. Ba wani annabi bayan manzo da zai zo ya ce ga wani addinin sa aje a yi in ba musulunci ba. Da za su yadda su zo su bi musulunci, a daina fitintinin da ake yi, amma su shiga coci su yi ta zagin musulmi, suna kunna fitina, suna aibata musulunci, suna aibata musulmi kuma ba da haƙƙi ba. Ga abin da Annabi Isa ya kira su a kai, ya ce in tu'azzibuhum fa innahum ibadu, in kai masu azaba ya Allah bayinka ne. Ana in ka kama su da abin da suka yi maka na haɗa ka da waninka wajen bauta, in kai to bayinka ne. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim, in kuma ka gafarta masu, lalle kai mabuwayi ne mai hikima, ba ni da ta cewa. Ya kamata mu gane yan uwa, Muna tare da Kiristoci, sai ka ga kana tare da Kirista a ofis, musamman masu aiki a sama can mataki na federal gamma, ba za ka riƙa kiran shi zuwa musulunci ba, ba za ka riƙa tallata mai musulunci ba, sai ka ga wai shi yake nema ma ya tallata maka kiristanci. Kai da kake da hujjoji da dalilai, shine abin tausayi a gabanka, ka san in ya mutu wuta zai tafi, amma sai ka ga mutanenmu sun je sun haɗu da kiristoci, su suna nema su zaizayen masu da addininsu, ko ma ba za su zama kiristocin ba. Sai ga yana nema ya zama abokin shi, in ɗaura auren shi ya taso ya ce za shi coci a ɗaura auren da shi, saboda ƙaunar shi yake yanzu, son shi yake. Ya kamata ya matasa, ku ne aiki ke gabanku, yanayi zai kai ku zama da su, lallai wajibi a kira su zuwa ga musulunci, shi ne son su kuma shi ne alheri, domin abin da zai haɗa mu kenan. Allah ya sa mu gane. Sai ayo na gaba mai Allah ya ce:
فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما.
Na'am. Allah maɗaukaki ya ce, fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim ɗayyibatin, saboda zaluncin waɗannan da suka yi yahudanci, harramna alaihim ɗayyibatin, muka haramta masu daɗaɗan abubuwa na halal wanda da can halal ne a gare su, shine uhillat lahum, wanda da can mun halatta masu su, to sababin zaluncin su sai muka haramta masu su. Wa bisaddihim an sabilillahi kathira, da sababin toshe hanya da suke ma mutane bin hanyar Allah miƙaƙƙiya, toshe wanda suke ma mutane da yawa daga bin hanya ta daidai, shi ma saboda sababin wannan laifin. Wa akhdhihimul riba, da karɓar riba da sukan yi, wa qadnuhu anhu, kuma an hana su su riƙa cin riba ɗin. Wa aklihim amwalan nas bil batil, da cin dukiyar mutane da suke ta hanyar barna, ta hanyar rashuwa kenan. Wa atadna lil kafirina minhum azaban alima, Allah ya ce mun yi tattalin azaba ta musamman mai raɗaɗi ga wanda suka kafirta daga cikinsu saboda waɗannan laifuffuka da kafircin da suka yi. Allah ya tsare mu. Lakinin rasikhuna fil ilmi minhum, sai dai waɗannan tabbatattu da suke da ilimi a cikinsu, tabbatattu cikin ilimi irin su Abdullahi bin Salam da sauransu, wal mu'minuna, da kuma muminai, yu'minuna bima unzila ilaika, sukan yi imani da abin da aka sauka zuwa gare ka ya Muhammad, wa ma unzila min qablika, da abin da aka saukar gabaninka, su ne na Attaura, Injila da sauran littattafai. Wal muqimina sala, har wa yau kuma suke tsaye da sallah, wal mu'tuna zaka, suke ba da zakka, wal mu'minuna billahi wal yawmil akhir, sukan yi imani da Allah da ranar lahira. Allah ya ce ula'ika sanu'tihim ajran azima, waɗannan da sannu za mu tattalan masu lada mai girma gobe kiyama, ita ce aljanna. Ku dubi, ana ta lissafa mana aikin Yahudawa, shi yasa ina ta jaddada mana, shi yasa ba su son a karanta Ƙur'ani, ba su so a fahimci Ƙur'ani, ba su so a iya Larabci, saboda in ka san Larabci ana karanta Ƙur'ani yadda yake ratsa ka yake shigarka, ya fi a ce sai an fassara maka shi. Me yasa? Saboda wannan ɗabi'u nasu an riga an rubuta su har abada suna nan ana karanta su. Yanzu muka wuce ka sake dawowa kai sauka sai ka karanta su. Gobe ma To don Allah za su so? Kuma ɗabi'unsu ne da suna nan tattare da su. Allah ya ce, fa bi zulmin min alladhina hadu. Kalmar hadu asalinta ma'ana arruju shine da can sun yi bautar ɗan maraƙi, aka zo aka yi masu wa'azi, suka ce sun tuba, sun bari, sun dawo. To wannan tuba ɗin sun dawo shine ma'ana hadu. Kuna ganewa? To bayan dawowar tasu, maimakon kuma su bi Allah, su bi manzo, su daina saɓan Allah, sai kuma suka ci gaba da wasu abubuwan da ba a so. Shine Allah ya ce haramna alaihim ɗayyibatin uhillat lahum, sai muka haramta masu daɗaɗan ababen da da muka halatta masu. Ko kamar yadda Allah ya ce kullu da'ami kana hillan li bani isra'ila illa ma harrama isra'ilu ala nafsi min qabli an tunazzala taura. Wato dukkan abinci, nau'o'in abinci dangogin shi, Allah ya ce hillan li bani Isra'il, halal ne ga su bani Isra'il, illa ma harrama Isra'ilu ala nafsi, sai abin da su suka haramta ma kansu da kansu. Abu komai halal ne, baka da wani shamaki, sai abin da suka haramta ma kansu min qabli an tunazzala taura, gabanin a saukar da attaura. Aka saukar, an yi bayanin ababen da aka haramta musu da ababen da suke halal ne su ci, kamar yadda ya zo a cikin suratul An'am. Allah yake cewa alal ladhina hadu harramna kulli dhi dhufur wa min al-baqari wal ghanami harramna alaihim shuhumahuma illa ma hamalat zuhuruhuma aw al-hawaya aw ma ikhtalata bi azam dhalika jazainahum bi baghihim wa inna lasadiqun. Wannan cikin suratul An'am kina Allah ke gaya mana wa alal ladzina hadu, waɗannan ne da da suka ce sun tuba, sun dawo hanyar daidai, kuma suka koma suna taɓanna. Allah ya ce haramna kulla dhi zufur, mun haramta masu duk wani dabba ma'abuciyar kofato, kamar raƙumi. Raƙumi ai kofato gare, bai da tsaga ko? To kamar raƙumi mun haramta musu shi. Wa min al-baqari wal ghanami haramna alaihim shuhumahuma, kamar shanu kuma da ƙananan dabbobi, awaki da tumaki, su kuma mun haramta masu kitsansu. Kitsan ba yadda ba su ci kitse. Kai ko yanzu an yadda ka narka ka riƙa sawa ana maka su sunan kaki da yake cewa ko? Allah ya ce illa ma hamala zuhuruhuma, sai abin da ya shiga cikin wato ƙasusuwan baya kenan, wannan shi kitsan ko ya shiga ba komai, awil hawaya, ko kuma abin da yake cikin kitsan da ya shiga cikin uwar hanji, su ma ababen cikin hanjin su ma duk aka haramta masu. Amma wanda aka ware wasu, Allah ya ce aw makhtalata bi azamin, ko kuma wanda ya cakuɗa shi kitsan da ƙashi yana ciki kamar haƙurƙura, kitse ya shiga ciki, to wannan an masa afuwa. Zalika jazainahum bi baghihim. Allah ya ce wancan sakan ka masu muka yi saboda ta'addancin su. Abubuwa da za a ce su ci sai su haramta ma kansu da kansu, to sai a ce to daga nan kuma ya zama haramun. Wannan ɗabi'a su ce. Allah ya ce wa inna lasadiqun, mu masu gaskiya ne akan duk abin da muke yi. Haka ɗabi'ar su take. Ibn Kasir ga wata kalma da ya faɗi, yana da kyau in karanta muku larabcin. Ya ce wato saboda halayyarsu su ta zaluncin da suke yi, sai aka yi haramta musu ababa. Sannan kuma wa bisaddihim an sabilillahi kathira, da toshe hanyar Allah da suke da yawa. Yanzu ababen da duk suke ƙoƙarin kau da musulmi daga musulunci, dan Allah asalinsu daga suwa suke? Daga Yahudawa suke, ko mubasharatan ko gairu mubashir. Ba zai kira ka yau zo ka bar sallah kan lokacinta, amma zai gicciyo da abin da zaka ga musulmi bai sallah ba kan lokaci. Ba zai ce ku daina karatun Ƙur'ani ba, amma zai gicciya ma 'ya'yan musulmi abin da zai shagaltar da su, ba za su yi karatun Ƙur'ani ba. Akwai yaron da aka kai shi makaranta ta hada Ƙur'ani, makarantar ba a bari a riƙe waya. A wurin interview ya ce, kai yanzu ba zan riƙe waya ba. Shi mamaki, ya za a ce a raba shi da waya? Wayan nan da ita yake chatting, da ita yake kalle-kalle da ita yanzu, sannan a ce a kawo shi, shi ba zai yadda ba. Kuma yaron gudu yayi, bai zauna ba. Uban shi ya kawo shi ya ce lallai nan zai zauna, amma gudu da ƙarfin tsiya gagara aka yi a zauna da shi a makarantar. Makarantar tana da fensin na waya, amma haka za shi ya taka wannan abin ya fita, ya haure. Saboda me? An hana shi riƙe waya, an hana shi shaye-shaye, zuƙe-zuƙe da yake. Suwa suke kawo kayan mayan nan?
Suwa suke kawo kalle-kallen nan? Suwaye ne? Awa ɗayan da yaro zai awa 2 da karatun Ƙur'ani, sai maka awa 4 yanzu akan waya. Shine wa bisaddihim an sabilillahi kathiran. Allah sai da ya wasafa abin da yawa, kasiran, da yawa suke toshe musulmi ga barin wato me hanyoyin da za su bi su gane addini su sami aljanna. Wannan ɗabi'a tasu, Ibn Kasir ya ce saddun nasa wa saddu anfusahum an ittiba'il haqqi, sun hana mutane kuma sun hana kansu ga bin gaskiya. Wa hadhihi sajiyatun lahum, wato muttasihuna biha min qadimi dahari wa hadisihi. Ibn Kasir ya ce wannan ɗabi'a ce ta Yahudawa da suka siffanta da ita min qadimi dahari, tun tsawon zamani, wa hadisihi, da kuma yau zamaninmu na yau. Walihaza kanu a'da'ur rusuli, shi yasa suka zama maƙiya manzanni. Wa qatalu khalqan min al-anbiya, sai kashe da yawa daga cikin annabawa. Wa kadzabu Isa wa Muhammadan salawatullahi wa salamuhu alaihima, suka ƙaryata Isa, suka ƙaryata manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan ɗabi'a su ce, ‘yan uwa. Allah ya ce wa akhdhihimur riba wa qad nuhu anhu, da cin riba da suke bayan an hana su. Yau ku dubi bankunan duniya duka, irin tsarin me suke tafiya? Tsari ne na riba da suke cewa da Turanci interest, da Larabci su ce mata fa'ida. Eh, ba wai ba riba ba, wato ba laifi ba ce, ai kawai fa'ida ce. Su suka tsara, ka je ka karɓi bashi, in ka biya shi kenan, ka biya da ƙarin da aka yi maka, in baka biya ba a sake ƙara maka ribar. Haka za ta dinga nauyi a kanka, wato ta zama a za'afan mudha'afa. Yau gashi nan shi suke tsara, ba ruwansu da wannan cewa laifi ne. Kuma yau riba ta wuce Yahudu kaɗai ke cinta, da musulmi da Yahudawa, yau duk ta zama ruwan dare, illa ma rahima rabbuhu. Ko ka ci ko a ciyo a baka, haka abin ke tafiya. Allah ya tsare mu. Allah ya ce wa qadnuhu anhu, kuma an hana su ci ribar. Wa aklihim amwalan nasi bil baɗili, da cin dukiyar mutane da suke da ɓarna, ita ce rashawa. Ba abin da ba Yahuda zai sai ya saka rashawa a ciki, cin hanci. Yau gashi nan ka duba Buhari, Allah ya saka mai da alkhairi, ƙoƙarin da yake ta yi, amma abin ne ma ke fi ƙarfin shi, ne ma ke fi ƙarfi. To ya zai iya? Shi ne zai kula da waccan ma'aikatar da waccan da waccan, kaza da kaza? Babu. Akwai wasu ƙarƙashi, to na ƙarƙashin su za su kiyaye. Allah ya tsare mu. Ɗabi'a ce tasu. Allah ya ce wa tadana lil kafirina minhu azaban alima, mun yi makafirai daga cikin su azaba, tattalin azaba mai raɗaɗi. Lakin rasikhuna fil ilmi minhum, ka dubi adalci irin na musulunci, sai ya ce tabbatattu a cikin su, wato bisa ainihin ilimi kenan. Malaman tafsiri suka ce kamar shi Abdullahi bin Sallam da kuma wato ainihin Sa'alabatu bin Sa'aya da kuma Zaidu bin Sa'aya wa Usadu ko Asadu bin Ubay, su ne waɗannan allazina dakhalu fil Islam wa sadaqu bima arsalallahu bihi Muhammadan. Su suka shiga musulunci, suka gaskata manzancin da aka aiko manzo da shi. To su ne Allah ke ce ma tabbatattu a cikin ilimi a cikinsu. Da muminai da wanda su kan sun yi imani da abin da aka saukan maka kai manzo sallallahu alaihi wasallam, shine Alqur'ani, da abin da aka saukar gabanin ka su Attaura, su Injila da Zabura. Allah ya ce wal muqimina sala, da masu tsaye da sallah, su ma ana yaban su. Wal mu'tuna zakata, da masu ba da zakka. Wal mu'minuna billahi wal yawmil akhir, da wanda suka yi imani da Allah da ranar lahira, su kuma ga nasu sakamakon. Ula'ika sanu'tihim ajran azima, su kan an masu tattali na lada mai girma. Malamai suka ce ita ce aljanna. Allah ka azurta mu da ita. Kullum Ƙur'ani haka yake wa'azinsa, a faɗi siffofi na waɗancan kuma a faɗi na waɗannan. Kai kuma sai ka kalli kanka ka ga ina kake. Allah ka sa mu tare da nagari, Allah ka sa mu tare da muminai. An nuna man lokaci, nan za mu tsaya. Abin da muka karanta daidai, Allah ya mana tarayya a ladan. Abin da ne kuskure kuma, Allah ya gafarta mana gaba ɗaya.
رمضان جئت إلينا تحنو سماك علينا، أهلا قدمت ومرحبا، سقنا إليك حنينا. رمضان جئت إلينا تحنو سماك.